Adam A. Zango jarumi ne a masana'antar Kannywood a Najeriya. Idan bai zo a na ɗaya ba, zai zama to a na biyu wajen shahara a duniyar fina-finan Hausa. Jarumin ya auri mata da suka kai shida a rayuwarsa, haka zalika ya yi soyayya da wasu jarumai mata na Kannywood. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku jerin jaruman Kannywood mata da Adam A. Zango ya soyayya da su. Sannan kuma mun kawo jerin mata da Adam A. Zango ya aura a rayuwarsa. Amma kamun nan ku daina mana subscribe da kuma alamar karawa domin samun shirye-shiryenmu.
Gaskiya 24 TV.
Shin da wani zan fara, da wayanda ya soyayya da su ko wayanda ya aura? Bari mu fara da wayanda ya soyayya da su. A ta ɗaya muna da Nafisa Abdullahi. Bayan Nafisa da A. Zango sun yi soyayya a tsakaninsu, sannan aka samu labarin cewa sun rabu. Sai a shekarar 2015 Nafisa Abdullahi ta yi ta maza inda ta sake bayyana cewa tana matuƙar ƙaunar abokin aikinta jarumi Adam A. Zango a shafinta na sada zumunta da kuma na labarai. Nafisa Abdullahi da Adam A. Zango dai tun kafin jarumar ta bayyana cewa tana matuƙar kaunarsa, mutane da yawa makusantansu sun san cewa akwai soyayya mai zurfi a tsakaninsu. Bayan Nafisa Abdullahi ta sake bayyana soyayyarta ga Adam A. Zango, shi ma ya bata amsa ya ce ya yi matuƙar farin ciki da abokiyar aikinsa Nafisa Abdullahi ta ce tana matuƙar kaunarsa, sannan shi ma yana ƙaunar Nafisa, yana fatan Allah ya zaba musu mafi alkhairi a tsakaninsu. Nan labarin soyayyarsu ya karaɗe duniya, da ake sa ran wata rana za su yi aure. Sai a shekarar 2019 da BBC Hausa ta yi hira da Nafisa Abdullahi ta bayyana cewa ba sa tare a yanzu. Ta ce kusan shekaru 4 kenan ko kuma 5 ba sa tare. Kamar yadda Allah ya haɗa su, haka kuma Allah ya raba su. Zama ne ya kawo ƙarshe.
Na tsawon lokaci kusan zan ce shekara 4 kenan ko 5 ba ma tare.
Ba kwa tare da shi, me janyo rabuwar taku?
Kawai kamar yadda Allah ya haɗa mu, ya yi ikonsa ya raba. A'a, babu wannan.
Sai kuma a ɓangaren Adam A. Zango, ku saurari abin da ya ce.
Mun yi relationship da Nafisa Abdullahi a shekaran kusan shekara 3 da ta wuce. Kuma muka zo muka samu problem wanda kamar ba a kanmu ake yi ba. A unguwa ma a ko'ina ma ana yi. Kana son mace, kuna soyayya, wani abu zai biya ka haƙura, ka koma ka fara neman wata kuma ka zo ka aure ta.
A na biyu muna da soyayyan Fati Washa da kuma Adam A. Zango. A shekarar 2018 zuwa shekarar 2020, Adam A. Zango da Fati Washa sun sha soyayya sosai wanda Chris ya rage su yi aure, amma abin bai tabbata ba. A lokacin da suke yin soyayyan ba kowa ne ya san da hakan ba sai makusantarsu. Sai a shekarar 2020, Adam A. Zango ya bayyana cewa zai kara aure kuma yar fim ce zai aura, inda Zango ya saka hotonsa da na Fati Washa a profile picture ɗinsa na Instagram da alamar zanen zuciya da ke alamta soyayya. Tabbas wayannan masoyan biyu sun sha soyayya sosai, amma Allah bai tabbatar da aurensu ba. Sannan a wata hira da BBC Hausa suka yi da Adam A. Zango ya bayyana cewa saura Kiris ya auri Fati Washa.
Haka zalika Fati Washa. Ta ma mun yi relationship da ita wanda kusan ce aure ya kusa, amma rayuwa yadda kake kowa yana ƙoƙari ya ga cewa ya auri wanda za su zauna lafiya ko kuma ya auri wanda yake ganin cewa za su dace ko kuma.
A na uku cikin jerin matan da Adam A. Zango ya soya da su, akwai Zainab Indomie. A shekarar 2018 Adam A. Zango ya fito fili ya nuna wa duniya irin yadda yake da matuƙar kyakkyawar alaka da jaruma Zainab Indomie, inda ya bayyana cewa yana tare da ita cikin ɗaukaka da rashinta, cikin arziki da talauci. Ya kara da cewa Allah ya yi miki albarka Indo.
Very, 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 very.
A wani hira da Hadiza Gabon ta yi da Zainab Indomie a shirinta na Gaban, Zainab ta bayyana cewa Adam A. Zango ubangidanta ne kuma tsohon saurayinta ne.
In the dictionary you are trying to create in your own. You know why? Because Adam A. Zango is my ex and my present boss. And we have nothing, nothing emotional relationship.
Misali ne.
Yeah, I'm giving
Shi ma nashi ɓangare Adam A. Zango, ku saurari abin da ya ce.
Zan zaɓi Zainab Indomie.
Amma akwai ɗan ƙishin ƙishin ɗin gaskiya abinda mutane suke faɗi na cewa kuna soyayya ko kun taɓa soyayya a baya?
Shekara yanzu zan iya cewa kusan 10 kenan.
Yanzu ba wata soyayya?
Babu soyayya sai mutum.
Bisa wayannan hujjojin, Adam A. Zango da Zainab Indomie sun yi soyayya a baya, daga bisani soyayyan su ya zo ƙarshe.
A shekarun baya Adam A. Zango da Zainab Indomie sun fi kowane jarumai kawo kuɗi idan aka haɗa su a tare a fim. Sun yi fina-finai irin su Ga Duhu Ga Haske, Garinmu da Zafi, Ahlul Kitab da dai sauran fina-finai waɗanda suka zamanto a tare. A na huɗu akwai soyayyan Ummi Rahab da Adam A. Zango. Adam A. Zango da ya nuna wa Ummi Rahab ƙauna tun tana ƙarama.
Ya shirya fim ɗin Ummi da ita da nufin mayar da ta fitaccen jaruma. Bayan da wasu abubuwa suka faru tsakanin Ummi Rahab da Adam A. Zango da ya yi sanadiyar rabuwarsu. Nan wani mai suna Yasir da yake kamar ɗan uwa ne ga Ummi Rahab ya fito ya bayyana cewa Zango ya yi soyayya da Ummi Rahab, inda har manya sun shiga maganar domin yin aure. Amma daga ƙarshe Adam A. Zango ya janye a nashi ɓangare, amma ba a bayyana dalilin hakan da ya yi ba.
Ta zo ta same su a sauƙinsu, suka yi magana a lokacin ma har yake nuna cewa shi yana so ya auri Ummi tun a time ɗin ma. Dan baba a lokacin bayan sun yi magana ma ta kira wani duk ta mun bayanin abin da ya faru. So gaskiya dai a lokacin ita yarinyar da Adamu kamar irin akwai soyayya yana ƙaunarta. A lokacin.
Sannan game da wannan maganar da Nasir ya yi, Adam A. Zango bai fito ya karyata ba. Hakan na nufin cewa abin da Nasir ya faɗa gaskiya ne. To a nan aka gano cewa ashe akwai soyayya a baya tsakanin Ummi Rahab da kuma Adam A. Zango. A yanzu dai Ummi Rahab ta riga ta yi aure kuma ta auri mawaki Lilin Baba. Yanzu mun gama da matan Kano da Adam A. Zango ya soya da su, mun zo kan matan da ya aura a rayuwarsa. Amma kafin mu yi gaba za mu yi wani tunasarwa shine kashi 90 cikin 100 na mutane da suke kallon bidiyoyinmu ba su danna mana subscribe ba. Ku danna mana subscribe domin kara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Adam A. Zango ya aure sau shida a rayuwarsa, ya samu 'ya'ya bakwai, huɗu maza, uku mata. Daga mata shida da ya aura, biyar daga cikinsu ne suka samu damar haifa masa 'ya'ya. A ta ɗaya muna da Amina. Amina ce matar Adam A. Zango ta farko da ya aura a shekarar 2007. Ita ce uwar yaronsa na farko, Haidar, wanda yanzu haka ya cika shekara 13 da haifuwa. Ta auri Adam A. Zango kuma ta haifa masa yaro guda. Sannan Allah ya kawo ƙarshen aurensu. Amina ta dawo harkar fim ne a shekarar 2021, inda har yanzu ana damawa da ita. Ta biyu muna da Aisha. Zango ya kara auren wata mata mai suna Aisha, 'yar asalin Shika ta ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna, kuma ta kasance 'yar uwarsa ce ta jini. Ta haifa masa 'ya'ya uku, maza biyu ta mace guda. Sannan sun kwashi akalla shekaru 10 a tare. Ko kwanakin baya da aka yi ta tuhumar Adam A. Zango da auri sake, ta fito ta yi karin bayani kan kyautatawa da Adam A. Zango yake yi wa iyalansa.
Magana akan ina abubuwan da suke faruwa ba, saboda ina ji a cikin matan shi kamar ba kowa gaskiya ya san ba.
Matar da Adam A. Zango ya aura ta uku ita ce Maryam. Jarumin ya auri matarsa ta uku mai suna Maryam daga jihar Nasarawa, amma bamu da kowane irin bayani game da ita. Mace da ya aura a ta huɗu ita ce Maryam Abiola. Daga bisani ya auri wata jarumar Kannywood mai suna Maryam Abiola a shekarar 2013 bayan sun fito a fina-finai kamar Alkawari da Nas. Amma daga ƙarshe ita ma dai Allah bai kaddari zaman su na tsawon lokaci ba, suka rabu. Daga baya Maryam ta yi matuƙar nunawa Adam A. Zango buƙatar komawa gidanta, amma hakan bai yiwu ba. Mace da Adam A. Zango ya aura ta biyar ita ce Ummul Kulsum. A shekarar 2015 Adam A. Zango ya aure Ummul Kulsum daga Ngaoundéré a Jamhuriyar Kamaru. An yi aurensa ne a sirri. Ummul Kulsum ce ta fara haifa masa diya mace wacce ya sanya wa suna Murjanatu. A halin yanzu Ummul Kulsum tana ƙasar su Kamaru bayan rabuwarta da mijinta Adam A. Zango. Mace da ya aura ta shida ita ce Safiya. Safiya ko kuma Sufi kamar yadda ake kiranta da shi. Ita ce ta kasance matar Zango ta shida da ya aura. Ta haifa masa diya ta mace guda ɗaya. Daga nan sai suka rabu. Rabuwarsa da Safiya ya janyo cece-kuce sosai, inda wasu suka fara tabbatar da zargin da ake masa na cewa shi ɗan aure sake ne. Hakan ya tilastawa Adam A. Zango fitowa ya yi bayani abubuwan da yake raba shi da matansa domin kaucewa zarge-zargen mutane, inda ya ce, "Na kama matata da ɗan malele, na haƙuri na ci gaba da zaman aure da ita. An turo min bidiyon basa na matata da ta yi da kanta akan in biya naira miliyan 1 ko a saka ta a duniya, na yi haƙuri na ci gaba da zaman aure da ita. Na kama matata tana cin amana da ɗan uwana, na yi haƙuri na ci gaba da zaman aure da ita. Idan na yi musu kazafi, Allah ya tona min asiri tun a duniya. Ku gaya min maza nawa ne suke da imani da za su iya haƙuri kamar yadda na yi." A nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Za a samu kuskure ko kuma tuntuɓen harshe sai a mana afuwa, azanci ne irin na ɗan adam. Mun gode daga tashar Gaskiya 24 TV. Muna tunatarwa ga wanda bai subscribe ba, danna mana subscribe,